Abu na ƙarshe shine nasiha gare ku al'ummata. Al'ummata, mu ji tsoron Allah. In ana jan aya ana ce a ji tsoron Allah. In ana duba wani kuna jin daɗi kuna kabbara in an ce wane ya ji tsoron Allah. Shin ku ba ku jin tsoron Allah ne? Da yawa daga cikinmu, wallahi, wasu daga cikin shugabannin nan wallahi sun fi mu alheri. Miyagun cikinsu ma wallahi sun fi wani talaka alheri. Akwai talaka da yawa da mutum ɗaya ne a ƙarƙashinsa ya kasa ba da haƙƙin mutum ɗayan nan. Wancan kuma mutum 1000 ne a hannunsa sai ya ci na mutum 100, ya ba da na 900. Don Allah, wane ne dama dama a ciki? Akwai mutumin da daga shi sai matarsa kaɗai amma ya kasa ba ta haƙƙinta. Akwai mutumin da daga shi sai 'ya'yansa. Akwai mutumin da daga shi sai wanda suke kawo masa sana'a. Ko wanda daga shi sai waɗanda suke kawo masa gyara ko leburanci. Amma ya ci na wannan, ya ci na wannan, ya ci na wannan, ya ci na wannan. Idan aka tara maka irin waɗannan ka je ka tsaya gaban Allah, baka riƙe amanar ka kai ba, ka zauna sai dai a riƙa ambaton waɗansu, kai kana jin daɗi kana kabbara, wallahi za ka sha mamaki. Allah baya zalunci. Ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, Muhammad ibn Sirin, Allah ya ji kansa da gafara. A zamanin Sarki Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda ake gani a tarihin musulunci ba a taɓa yin azzalumin mai sarauta irinsa ba, ba taɓa yin mutumin da ya tauye haƙƙin bil'adama ya zubar da jini kamar sa ba. Amma a gaban Muhammad ibn Sirin, wanda su suka fi sani, su suka fi ɗanɗanawa tun da su ne malamai, an kashe ‘yan uwansa malamai nawa, wasu an sa musu guba, wasu an tsire su kamar Sa'id ibn Jubair, wasu an musu yankan rago. Malamai ba su isa su ce komi ba, amma wani ya zo gabansa sai ya fara aibanta sarkin, ya ce, ka ai wane kan sun tara, ai an je jahannama. Ya ce, kai dakata, Allah ba zalumi ba ne. Allah zai masa shari'a akan mutanen da ya zalunta, Allah kuma zai masa shari'a tsakaninsa da kai da yanzu ka zage shi. Ya ce don haka ta yiwu irinka irinka da kuke irin wannan zage-zagen, ku tara masa ladan da in aka kama mutanen da ya kashen sai a ɗebi wannan kayan ku sai ya iya samu ya raba masa, shi kuma sallah da alola da karatun Qur'ani da yake yi su iya sa ya wuce a lahira. Ya ce Allah ba azzalumi bane. Kuna jin daɗi in an zagi wani, kuna jin daɗi in an taɓo wani, karatu ya kamo ya yi daɗi ya yi gangara kenan. In ana taɓa wani kai baka so a taɓa ka. Wallahi a tsarin musulunci duk mutumin da yake da hankali in aka zo magana yana tuna kansa ne, kansa yake tunawa ba wani ba. Ba ruwanka da wani, in yayi daidai don kansa, in bai yi daidai ba don kansa, ba kai ne mai masa shari'a ba. Laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah yana gaya wa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake la'antar kafirai, ba fa musulmai yake la'anta ba, kafirai yake la'anta. Allah ya ce ba ruwanka da su, ka bar ni da su, in na ga dama musu azaba, in na ga dama in yafe musu. Allah yake gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai kuma wa kake zagi yanzu? Duk mun ɓata siyasar ƙasar mu da bakin mu. Allah yakan saurari bakin mu ne sai ya sa bakin mu ya tasiri akan me za a mana. Ka ce Allah ya tsine, sai Allah ya tsine. Allah wadaran, sai Allah ya wadaran. Siyasan ku kun zage su, duk sarakunan ku kun zage su, duk shugabannin ku kun zage su. Ta za a yi Allah ya sanya muku albarka? Saboda haka wallahi jama'a mu ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaske, ba tsoron Allah akan in ana magana akan wani ba. Mu riƙa jin tsoro, muna tuna ranar da za mu tsaya a gaban Allah ya riƙa tambayan mu, ana feɗe ba kawai maganar da kai a rana kaza ko a awa kaza ko a minti kaza ba. A'a, ba fa sentence sentence ba, ma yalfizu min qawl, lafazi ɗaya in ka ce a Sai an warware a ɗin, ya halatta ko ya haramta. Lafazi ɗaya in kai, sai Allah ya sa an yi hisabi a kansa. Don aka tara maganganunka duka suka zama jumla, suka zama magana mai yawa, suka zama na kwana, na kwanaki, na shekaru, kana tsammani maganar ka za ta fitar da kai? A zo hisabin ido, a zo hisabin kunne, a zo hisabin hannu, a zo hisabin ina kafarka ta taka. Duk waɗannan abubuwa sai Allah ya hisabi a kansu. Wannan a kanka ne tukun. Haka in kana so Allah ya maka daidai, ka yi wa kanka daidai. Malamin mu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce, "Aqimu dawlatal islami fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum." Ya ji ta ne a wurin wani, sai ya karɓa, ya ce wannan magana daidai take. Ka tabbatar da daular musulunci a zuciyarka, sai Allah ya tabbatar muku a garinku. Amma kai baka zama na kirki ba, kuma kana so su na sama su zama na kirki, ta ya za a yi a gyara? Yanzu wa'azin nan da bawan Allah ne ke ta har muryarsa ta dushe akan shaye-shaye. Amma na rantse da Allah, yanzu tashi wani sai ya je ya sha. Su jin magana malam. Wallahi yanzu ma in an tashi wani sai ya sha. Ka sha abin da zai cutar da kai. Me kuke jira don Allah a gaya muku kafin a ce a ƙasar mu, a ƙasar musulmi, kana al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha giya a duniya ba zai sha na lahira ba. Kai ka sha abin da ya fi giya muni. Wannan ƙwayar fa giya plus take, giya zalla da za a sha kawai a ji alright, bai taɓa haukatar da kowa ba, sai dai ka ɗan ji zuwa mintuna, ka ɗan huta, daga baya ka zo ka ci gaba abubuwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka sha na lahira ba, haramun ne. Man sharibal khamra fi dunya lam yashrabha fil akhirah. Kai yanzu ka zo kana shan ƙwayar da za ta rikita kwakwalwarka, ƙwayar da da ita ake fashi da makami, da ita ake ta'addanci, da ita ake kowace tsiya, da ita ake kalmar kafirci. Ka ɗauka ka sha da kanka, ka ɗura a cikinka, kuma ka zo ka ce wai kai za ka yi addu'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani fa an ciyar da shi da kuɗin haram ne, amma anna yustajabu lahu. Kai kuma ba fa haram ba, kai ne ka ɗibi haram ɗin ta ɗura a cikinka, kuma ka ce za ka yi addu'a Allah ya karɓa. Allah ya sa mu dace. Mu gyara tarbiyyar mu a ƙasa, shugabanninmu su gyara a sama, sai ƙasar mu ta zama mana daidai. Amma ba za mu zauna muna yaudarar kanmu kuma har mu tunanin za mu yaudari Allah ba. Mun yaudari kanmu kan tuntunin, amma Allah ba a yaudararsa. Ƙasashen Turawa da ƙasashen arna sun ci gaba, suna cikin zaman lafiya da ni'ima, saboda su ba su yaudari kansu ba, kuma ba su nemi su yaudari Allah ba. Dama sun ce ba ruwansu da Allah, amma sai suka yi wa kansu adalci, suna yin daidai, suna bin dokoki, sai Allah ya bar su a haka. Mu mun yaudari kanmu, kuma muna neman mu yaudari Allah ma. In arne ya sha giya, ba ruwan Allah da shi, dama shi ba ta giyansa ake yi ba. In arne ya ci riba, ba ruwan Allah da shi. Amma musulmi ka ce la ilaha illallah ka ci riba, wallahi Allah ba zai barka ba. Musulmi kai aikata laifi kaza ka ce Allah ya barka. Shi arne in yayi, tamatta bi kufrika qalilan, Allah ya bashi ce ka ci daɗi da kafircinka, innaka min ashabin nar, wuta zaka je. Kai kana tsammanin aljanna, kuma ka ce zaka yaudari kanka, ka yaudari Allah, Allah ya barka? Allah ba zai barka ba.